Garwashi Season 6 Episode 1. Shin me cikakkiyar sanarwa akan wannan ƙayataccen shiri? Sannan kuma yaushe za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Garwashi? Saboda haka idan har ka kasance ɗaya daga cikin masoya bibiyar wannan ƙayataccen shiri wanda yake cike da wato abubuwan al'ajabi da kuma cakwakiya da kuma rikici kala daban-daban, lalle babu shakka wannan bidiyo naka ne, naki ne, naku ne. Sannan za mu so ku biyo mutum daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin wato cikakkun bayanai da muke ɗauke da su akan ranar da za a dawo haska Garwashi Season 6, wato shiri guda ɗaya da ake kawowa daga kamfanin UK Entertainment. Kuma mun san da cewa UK fa yana iya bakin ƙoƙarin sa wajen ganin cewa ya inganta wa masoya wannan ƙayataccen shiri. Maganar gaskiya fa, shirin Garwashi yana ilmantarwa, yana faɗakarwa, sannan kuma yana nishaɗantarwa. Duk da dai a yanzu haka mun san da cewa mutane da dama suna ganin da cewa kamar fa an riga da an bar fina-finan Hausa a baya. So maganar gaskiya ba haka ba ne. Kawai dai akwai wayanda ba sa kallon fina-finan Hausa ne a yanzu haka. So amma kuma duk wanda yake kalla zai san da cewa abubuwa fa sun canza, sannan kuma wato fina-finan Hausa fa suna tafiya standard level. Kuma yes, mun san da cewa suna matuƙar kyau sosai da sosai. Saboda haka za mu sanar da ku wato ranar da za a dawo haska Garwashi Season 6. Ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayanin. Sannan kuma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sannan kuma a duk lokacin da muka ɗaura. Yanzu dai haka halin da ake ciki wato a cikin gidan Barista shine fa mun san da cewa Barista sun riga da sun koma wato wajen likita, shi da Salamatu da kuma Asma'u, wanda likita ya tabbatar musu da cewa wannan wato cuta da Salamatu take ɗauke da shi, hepatitis B, lalle babu shakka ba zai hana komai ba, domin zai iya aurenta ba tare da wani matsala ba. Cutar nata ba babba ba ne, sannan ba wanda za ta iya shafawa wani ba ne. Wannan shine abin da ta tabbatarwa da su Barista da kuma Asma'u. Kuma bayan wato wannan likita ya tabbatarwa da wato su Asma'u da Barista din, Barista ya ji daɗi sosai da sosai da jin wannan magana, domin hankalinsa ya kwanta duba da ganin cewa ya fara sabawa da Salamatu, kuma tsakani da Allah fa Barista yana son zai aure ta. Wannan shi dalilin da yasa bayan ya shiga gida, ya shiga gida cikin farin ciki. Sannan kuma Zara take tambaya shi kan cewa me dalilin da yasa ya shiga cikin farin ciki, me ya faru? So a nan take bayyana mata kan cewa fa lalle yana cikin farin ciki ne sanadiyar fa sun riga da sun koma wajen likita, sannan kuma likita ya tabbatar mai da cewa wannan cuta da Salamatu take ɗauke da shi ba babba ba ne, ba wani wato mai hatsari ba ne, zai iya zama da ita wato a hakan, ba wanda za ta iya shafa wani ba ne. Duk dai da haka wato hankalin Zara bai kwanta ba. Sannan kuma a nan take Barista wato ya ce wa Zara kawai dai su abi ɗaya wato likita ya ce mai za su iya zuwa a yi musu wato allurar rigakafi, ita da 'ya'yanta kenan da kuma shi gaba ɗayansu, kawai domin kar su shafi wannan cuta. A yadda Zara ta ce ba a isa ba, babu ta yadda za a yi wato su suna da lafiya sannan a zo a kawo wata mara lafiya ta zo ta shafa musu bala'i, ba zai yiwu ba. Mun san da cewa Zara mutuniyar kirki ce, sannan kuma tun daga farko dama tana so fa a auro Salamatu a kawo ta wannan gida, sanadiyar ta yaba da yarinyar, ta yaba da hankalinta. So amma fa a yanzu haka tana gudun cuta. Wannan shine maganar gaskiya, tana gudun a shafa 'ya'yanta cuta. Kawai dai a baya Barista kamar ya haƙura, ba ta taɓa tsammanin cewa Barista zai ƙara komawa wajen Salamatu ba. Gashi kuma a yanzu haka ya riga da ya koma. Maganar gaskiya shi shine Barista ya riga da ya kamu da son Salamatu. So kafin su Barista su bar wannan asibiti, mun san da cewa sai da wato Barista suka haɗu da su Kasim. Shi Kasim a tunaninsa Barista ya zo wajen Asma'u ne domin ya hana shi dama a baya in ba ku manta ba. Bai san da cewa a yanzu haka shi ma wato Barista ya riga da ya yi budurwa ba ne a gidan su Asma'u. Wannan shi dalilin da yasa wato da ya tambayi Barista shin me zo yi nan, me ya kawo shi, sannan wato direct ya gaya mai kan cewa fa wato matar da zai aura ne fata da lafiya. So a nan take Barista ya wuce ya yi tafiyansa. Sannan kuma muka tsallaka ɓangaren su Zahiha, ha yanzu haka dai Zahiha sun kasa kunnen su ita da Rufaida, kuma sun ji abin da yake faruwa. Haka zalika sun ji Hajiya ta ce a yanzu haka ta amince da auren Asma'u da kuma Kasim. Wannan shi ne dalilin da yasa wato Rufaida ta shiga cikin damuwa, sannan kuma wato ta fashe da kuka. Sai dai kuma tun kafin ta fashe da kuka, Zahiha ta yi sauri ta rufe wato bakin Rufaida, duba da ganin cewa kada asirin su ya tonu. Sannan kuma idan har Rufaida ta yi kuka kenan, Hajiya za ta iya sanin cewa fa 'yan laɓa wato Suke yi mata. Kun ga kenan asirin su zai tonu. So na shi dalilin da yasa Zahiha ta yi sauri ta rufe wato bakin ƙanwarta kada asirin su ya tonu. Sannan kuma a yanzu haka Zahiha ta riga ta ba Rufaida haƙuri kan cewa ta yi haƙuri, domin fa duk wani hanya wato da za su bi wajen ganin cewa sun lalata wannan aure sai sun bi, wanda kuma a yanzu haka an riga da an zo wato wannan gabar fa na lalata wannan aure, wanda insha Allahu za mu sanar da ku abin da ya faru. Sannan muka tsallaka ɓangaren Mardiya da Salim. Soyayya ce mai ƙarfi a tsakankaninsu. Sannan kuma sanadiyar wato Salim zai auri Mardiya, an riga da an tsayar da magana, domin fa iyaye magabata sun riga da sun je sun yi magana. Haka zalika an riga da an kai sadaki da dai sauransu. Kawai muna tunanin kamar rana ne ba a saba. So a yanzu dai haka Salim ya riga da ya je Abuja, kuma mun san da cewa mahaifin fa Mardiya shine wanda ya nema mai wannan aiki. So amma dai a yanzu haka gashi kuma Salim ya samu wata madam wanda take son shi, kuma za mu iya cewa kamar fa ita ce shugaba a wajen wato wannan kamfani da yake aiki. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka duk lokacin da wato ya ganta yake jin tsoro, kuma duk lokacin da yake waya da Mardiya, idan har ya ga wannan mata katse wayan yake. Gashi kuma a yanzu haka wannan mata ta bijiro mai da wani sabon magana da Salim bai taɓa tsammanin cewa za a iya bijiro mai da shi ba, domin ta tambaye shi kan cewa shin tun da yake ya taɓa sha'awar ya auri macen da ta girme shi, wanda Salim fa a nan take ya yi shiru ya kasa mayan mata da martani. To shin Salim zai so ya aure ta ɗin ne ko kuma yaya? Sanadiyar ya kasa mayar da martani. Sannan kuma fa Gadda ya riga da ya zo gida ya tarar da cewa Lawisa ba ta nan, ta riga ta kwashe kayanta. Ita kuma Lawisa tun kafin ta tafi ta ce babu fa wani mahaluki da ya isa ya hana ta sana'ar da take yi, domin duk wani wanda zai hana ta sana'ar da take yi, lalle babu shakka za ta iya rabuwa da shi. Ita akan sana'arta za ta iya rabuwa da kowa. Wani shine abin da Lawisa wato ta gaya kafin ta kwashe kayanta ta bar gidan Gadda. Kuma bayan ta riga ta bar wannan gida, ashe ta je gidansu, amma kuma ba a nuno mana lokacin da ta je gidansu ba. Gadda ya riga da ya bi ta har gidansu, sai dai bai tarar da ita ba. Sannan kuma ta riga ta ba da wato wani sako a bawa Gadda. Ashe takarda ce wanda take jiran wato ya rubuta mata saki. Sai dai kuma fa Gadda ya nuna cewa ba zai iya ba. Kuma mun san da cewa wannan yarinya dama ita ce take ƙoƙarin ta shiga tsakaninsa da abokansa da kuma wato iyayensa. Mun san da haka. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa. So me kuke tunani idan har wato Sahiha ta riga da ta je ta yi wani abu, ko kuma mu ce idan har wato Rufaida ta yi kuka a wannan waje? Kun ga kenan asirin su zai tonu, sannan kuma hannun agogo zai dawo baya. Haka zalika maganar gaskiya shine fa Salim baya kyautawa Mardiya a yanzu haka, domin fa Mardiya wato hankalinta ya fara tashi da abin da yake faruwa a yanzu haka, sanadiyar wato duk lokacin da suke waya Salim yana katse mata waya, yana ta katse mata. Sannan kuma auren wato Kasim da Asma'u ya riga da ya ɗauru. Yanzu haka wato za a fara shirye-shirye domin a kawo Asma'u. Shin kuna tunanin cewa za a kawo Asma'u ba tare da an samu wani gargada da kuma wani matsala ba kuwa? Anya? Domin fa a yanzu haka an riga da wato an kira mahaifiyar Kasim, an sanar da ita wani babban al'amari, wanda insha Allah a bidiyon mu na gaba da za ku kalla za mu sanar da ku wannan wani abu ne. So za mu so ku rubuta mana ra'ayinku game da wannan wato shiri mai taken suna Garwashi. Sannan kuma za mu so ku rubuta mana ra'ayinku game da Gadda, domin fa a yanzu haka Gadda ya riga da ya zauna a gidan su wato Lawisa yana ta kuka sanadiyar abin da Kakus ta ce mai. Na shi dalilin da yasa ya rasa abin da yake mai daɗi, sannan kuma ya kwanta yana ta kuka a cikin wannan gida. Haka zalika Kasim ya ce a yi maza maza a ɗaura wannan aure saboda kada Hajiya ta canza shawara.